Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmai maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin maudu'inmu na cuta sai da magani, wanda wannan gida mai albarka ta Umar Islamic TV ta ɗauki nauyin kawo muku. A idan yanzu ne farin zuwanka ko kuma yanzu ne farin zuwanki, ku danna mana following ko kuma ku yi subscribing ɗinmu. Wato zan faɗa muku ingantaccen magani wanda muka kawo muku, wato na ciwon haƙori. Abubuwa biyu ne za ku nema, za ku nemo hararraɓi, sannan sai ku nemo jar kanwa. A wannan magani da za mu faɗa muku, insha Allahu idan kuka yi amfani da shi, duk ciwon haƙorin da yake damun ku, in Allah ya yarda, wato za ku samu sauƙi a game da wannan cuta. Wato haƙori ciwon shi, ko kuma in ce ciwon haƙori ya kasu kashi uku. Akwai wanda za ku kalle shi yana zub da jini, akwai wanda za ku kalle shi ba abin da ya same shi, wato za ku ji yana kuɗa yana muku zafi. Sannan na uku za ku kalla wato ya yi rami, tsutsa sun fita jikin shi ko kuma amosani ya cinye shi ya yi rami. Wato shi wannan haƙori wanda yake ramin nan, abin da yake kawo shi abubuwa biyu ne, ko kuma amosani, sannan cin zaƙi, wato shan minti ko kuma wani abu dai mai zaƙi wanda zai rinƙa maƙalewa a jikin haƙori, shi ma yana haifarwa. Bari in faɗa muku yadda za ku je ku magance wato ciwon haƙori mai kuɗa da kuma mai zubar jini. Za ku je ku sassaƙo wato hararraɓi ko kuma ku nemo garinta ku siyo, ana siyarwa a wurin masu maganin gargajiya. Idan kuka siyo hararraɓi, sai ku nemo jar kanwa, jar kanwa za ku nemo. Idan kuka nemo jar kanwa, sai ku daka ta ta yi laushi, sai ku nemo hararraɓin sai ku haɗa su. Idan kuka haɗa, wato sai kullum da safe, kullum da safe sai ku rinƙa yin brush, kullum da safe sai ku rinƙa yin brush. To insha Allahu wannan kuɗa, zafi haka kawai da yake muku ko kuma zubar jini, insha Allahu zai ɗauke. Sai shi kuma wato wanda ya yi ƙoƙo, yadda za ku magance shi, za ku ɗan ɗebo wato jar kanwanku kaɗan sai ku zuba, sai ku ɗebo wato garin hararraɓin nan kaɗan sai ku zuba. Lokacin da kuka gama komai kuka zo yin bacci, sai ku ɗan kwaɓa shi da ruwa. In kuka kwaɓa shi da ruwa, sai ku sa ku liƙa a gurin. Idan kuka liƙa, yana da ɗan zafi, ku daure, shi ne yake yin magani. Wato za ku bar shi zuwa safiya. Idan kuka bar shi zuwa safiya, sai ku nemo ruwa mai ɗumi sai ku kurkure bakinku, sai ku ƙara ɗebo wancan haɗin hararraɓi da jar kanwa, sai ku rinƙa yin brush da shi. To insha Allahu, insha Allahu na ba ku tsawon kwana 7 ko kuma kwana 3. Insha Allahu idan kuka yi amfani da shi za ku kalla sauyi, za ku kalla canji, kuma in Allah ya yarda za ku yi mana addu'a. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu rinƙa kawo muku ingantattun maganganuwa wanda suka shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma mujarrabin wanda aka jarraba aka gani ya yi amfani. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube a kan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku nake muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai.